Annabi Muhammad ke tambayan mala'ika Jibril, idan aka saka mutum kabari, akwai wasu fitinannu guda biyu, Munkar da Nakir. Wayannan Munkar da Nakir, manzo Allah wai yana son Jibril ya gwada mai yaya suke. Kuma wanga ƙalubale, duk duniya, duk inda ka kai sai ka gamu da su, domin ko ina ka te ka kewaya ka mutu. In kuma ka mutu ka shiga kabari, in ka shiga kabari kuma ka ga Munkar da Nakir. Jibril ya ce girman Munkar da Nakir a duniya, halittan Allah masu girma, ban san da wani halitta zan kwatanta Munkar da Nakir ba, ko sayinsu ko fadinsu ko girmansu, ban san da wa zan kwatanta ko da wani abu zan kwatanta ba. Amma Munkar da Nakir, akoransu na saye ne kamar yadda ka san ƙaho, haka akoran ke saye. Sa'an nan idanuwansu wuta na fita cikin idanuwan, ancinsu kuma wuta na fita ciki, jikinsu gaba ɗaya kowane wurin sigen gashi yana balbalan wuta ne. Sannan kowane ɗaya muryan shi, in ya ɗaga murya zai maka tambaya, in ba Allah ya tabbatar da kai ba, sai jijiyan kunninka da na jikinka da ƙasusuwan jikinka duka ya kakkare. Ba wani abu mai sawa da ya kai irin nasu magana, kuma ba ma sawa suke yi ba, sai dai wanda ya danganci a mai sawa. Ranar da manzon Allah ke ta wannan bayani, Saidina Umar yana saye wurin, sai ya fashe da kuka, yana ta kuka, yana awaye. Umar da ke kukan ga, amma ba shi bushara, aka ce Umaru fil janna, Umar dan aljanna ne. Amma duk da haka da ya ji me zai faru kabari, wallahi Umar na kuka. Har manzo Allah ya ba duniya bushara, law ya'ti ba'di nabiyyun lakana Umar, da wai Allah ya aiko wani ba annabi ya sake zuwa bayan ne Annabi Muhammad, da wannan ba annabi shine Saidina Umar. Amma duk da haka Umar ya firgita, ya razana saboda kabari. Da kukan Umar ya yawa, sai Annabi ya ce, idan ana ukfikahuma, ranan da zaka shiga kabari na isar maka duk bala'in da zaka gani a kabari. Shi da aka bashi bushara dan aljanna, har manzon Allah ya je sama, ya leka gidan aljanna, ya leka wani gida, ya ga wata mata, ya tambaye Jibril, gidan wake ga? Ya ce gidan Saidina Umar. Matan wake ga? Ya ce daga cikin matan Saidina Umar na hurun in. Amma yau shi ke kuka wai saboda kabari da zai shiga.